Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 26. Wasime ta kyaɓe baki tana faɗin tab, a'a wallahi ni na dafa abuna da kaina, ke dai ki ci ki gaya min idan yayi daɗi. Shi fa ko ci bai ba. Naja ta jiyo tana faɗin to me yasa? Wasime ta ja numfashi. Oho mishi, shi fa ganin yake kamar ban iya ba. Naja ta fashe da dariya, Wasime ta ƙara ɓata fuska. Au, dariya ma kike min? A'a wallahi Wasime, amma ai da mamaki a ce ƙatuwa da ke biki iya abinci ba. A take ta kuma ɓata rai tana faɗin ke wallahi na iya, shi ne kawai. Yo ai bai ma faci ba. Naja ta taɓe baki a yangance, ai zan zo gidan naku ne gobe, za ki gani idan na yi nawa zai ci. Wasime ta ce to ai shi kenan, in ya ci nakin sai ki koya min irin naki in riƙa masa. A haka suka dinga hira, Wasime tana ɗan taya ta da wasu abubuwan kamar su mofin da shara. Can bayan sun kammala, ta lura da yadda Naja ta bala'in ƙwarewa akan gudanar da ayyuka. Nan da nan ta haɗa fatan doya mai ƙamshi, suna gama suka fito falo suka zauna akan kafet suna ci suna hira. Ɗan kaɗan Wasime ta ci doyar ta ce ta ƙoshi. Mahaifiyar Naja da ke lura da su bayan sun kimtsa wajen sun nutsu, ta sa Wasime a gaba da tambayoyi, tana tambaya ta abubuwa game da rayuwar iyayen Tahir. Wani bin Wasime sai ta yi shiru don bata san amsar da za ta bata ba. Ta lura sun gama ɗagowa bata iya komai ba, Naja ko babu abin da bata iya ba. Ta taso ne a hannun mamanta, su biyu suke rayuwarsu a nan, babu wani namiji mai sunan uba a tattare da su. Mamanta na da ɗan wani restoran da suke buɗewa da daddare ƙarfe 7 a can cikin gari. Babu irin abincin kuma da ba sa saidawa. Shi ya sa hannun Najan ya faɗa a kan girki sosai. A halin yanzu ba ta jin shakkar yin kowane irin girki. Wasime kuwa ta rasa me yasa maman Naja take ta bala'in son ta ji labarin gidansu. Da kyar dai suka fahimci cewa daga ita sai shi ne a gidan yanzu. A nan ma sai da ta sha tambayoyi har kamar abin zai ɓata mata rai. Amma haka ta daure ta shanye komai ba tare da ta nuna mata hakan a yanayinta ba. Bayan sallah magariba, suna idar da sallah kenan suka ji ƙarar hon a ƙofar gida. Da na jikin Wasime ya bata cewar Tahir ne ya dawo, dan dama ta matsi ya dawo su koma gida. San bata gane kan mahaifiyar Najan nan ba. Duk da sun ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya take da Tahir, ba su yi la'akari da bambancin launin fata ba. Sai kawai ta bashi a cewa ai baban Tahir ɗin ma ba fari ba ne, wataƙila Wasimen ubanta kawai ta bi, shi kuma Tahir ya ɗebo farar fatar uwarsa. Miƙewa Wasime ta zari mayafinta za ta leƙa ƙofar gida. Sharaf mahaifiyar Naja ta yanke sallah, sannan ta tsare ta tana faɗin a'a Wasime, kar ki fita, bari in je in duba tukunna. Tana ficewa ma Naja ta saci jiki ta bi bayan uwarta, suka bar Wasime ita kaɗai a tsaye. Can da ta ji shiru ta hau tattara tarkacen da ta zo da shi. Kular ta ce da ɗan tsaraba kunun aya da zoɓo da maman ta ɗan tsakuran mata daga cikin kayan siyarwansu. Daga waje kuwa uwa da ‘yar suna hango motar Tahir, maman ta hau murmushi. Ta ce da ‘yar au, kin ga kwashi ɗin ne. To maza ki je ki same shi, ki gaishe shi sosai, sai ki ce masa ƙanwar tasa tana nan zuwa. Da murna a yanayin Naja ta doshi wajen motar Tahir, tana tana abubuwan da maman nata ta gaya mata a kansa da iyayensa jiya bayan sun dawo daga biki. Abinka da yaro, da Naja ta so sa ranta a kan shi. Gashi nan fari kyakkyawa kuma likitan sojoji. Ai mamanta ma ta ce ita ce daidai sa'a aurensa. Ta ce za su dace da juna, kuma za su rayu cikin kuɗi idan har ta haɗa zuri'a da su. Har wani sauri Naja take tana jin tsananin farin ciki. A ranta tana faɗin bari ta je ta yi masa murmushi da fari da idon da mamanta ta koya mata, wataƙila za ta ɗan burge shi. Tun daga nesa Tahir ya hango ta, amma sai ya ɗauke kai kamar bai ganta ba, dan baya ma jin zai iya sauke gilashin motarsa. Cikin tafiyar yanga da karairaya mai ɗaukar hankali ta iso gaban motar ta tsaya. Shi ko a gajiye yake. Ya ɗan ja tsaki kaɗan, dan so ya a ce Wasimin ta fito sun kama hanya sun wuce gida. A can ƙofar gida kuma maman Naja ce ta laɓe cikin sanda, gaba ɗaya ta ba da hankalinta a wajen leƙensu. Daga can take kallon komai da ke faruwa. Wani murmushi ta yi ganin yadda Najan take murza zaranta yadda ya kamata, sai wani zubar gima take tana rangwadar da kai. Daga wajen mota ta ɗan leƙa cikin wani salo, ta kuma matse siririyar muryarta ta ce assalamu alaikum yaya Tahir. Yayana. Tahir na kallonta ta gefen ido, amma sai ya basar kamar ma bai san tana wajen ba. Ganin kamar bai ganta bai sa ta fara karkaɗa hannunta iska tana washe baki. Ya ɗan ja tsaki don baya son takura. Sai da ya ɗauki lokaci sannan ya sauke gilashin motar. A hankali ya juya zuba mata mayan idanunsa da ke ɗarsa fargaba. Fuska ba yabo ba fallasa.
Kamar bai gane ta bai ce, ke kuma fa? Tana haɗa ido da shi ƙirjinta ya hau bugawa. A take ta hau murmushi mai sanyi tana faman ƙiƙibta idanu. Ta kuma karairaye murya tana faɗin, yaya baka gane ni ba ne? Ko kallonta bai ba, ta kuma cewa, Naja ce fa, ƙawar Wasime. Ganin bai ce mata ufan ba jikinta yayi sanyi. Ta sake sassauta murya cike da makirci tana fari da ido. To yayana ina yini, barka da dawowa. Ya hanya, ina fatan dai yanzu ka gane ni ko? Ƙare mata kallo ya ganin ta zololuwa, ga ta da tsayi kamar ba 'yar shekaru 13 ba. Ga ta dai fara ce, amma ba ta da hanci, sai dai kyan fuska da Allah ya bata. Ɗauke kansa ya akanta a shashance kuma har lokacin bai ce komai ba. Sai can da ya gaji ya ɗan jiyo a gajiye ya dube ta. Ke, jiki ki ce mata ta fito da Allah ina jiranta. Na gode. Murmushin yaƙe ta yi a bazata, gani yadda ya maganar kamar da wani dutse, da alama ma bai san me take yi ba. Ranta bai so hakan ba, ta dai shanye abin ne kawai. Ta jeho mishi murmushi tana ƙara fari da ido. A yangace ta juya tana cewa, to yaya, bari na kira ta, yanzun nan ma kuwa. Ta juya tana wani takun ɗaiɗai, sai ka rantse wata babbar yarinya ce mai shekaru da yawa. Dan duk wani salon jan hankalin ɗa namiji ta iya shi. Shi dai bai ce mata komai ba, sai satar kallon ta yake yana mamaki. Sai kuma ya girgiza kai yana mamakin halayyarta. A ransa bai ɗauki hakan a bakin komai ba, ya dai bari ne kawai akan duk yarinta ne yake damunta. Mahaifiyarta da ke laɓa a jikin ƙofa har wani Allah Allah take ta ƙaraso ta ji labarin abin da ya faru. Addu'a ta riƙa yi Allah ya sa Tahir ya zamo na ‘yarta Naja. A ɗan razana ta jiyo jin motsi a bayanta. Tana waigowa ko ta ga Wasime a tsaye. Mamaki take yaushe har ta fito ta zo nan. Duk ta ji abin da take faɗe? Ta ganta tana laɓe? Sai kunya du ta kama ta. Ta hau kama kama tana sakin murmushin yaƙe. Cikin basarwa ta ce, au, wai har kin fito ne Wasime? A hankali Wasime ta gyaɗa mata kai. Amma yanzu kika fito? Ta kuma tambaya. Nan ma kai ta ƙara gyaɗa mata. Sai ta ɗan shafa kan nata kaɗan tana murmushi. To shi kenan ma, ai gashi can yayan naki ya zo ɗaukar ki. In kin je sai ki ce masa in ji maman Naja tana gaishe shi, gaisuwa ta musamman. Ya kuma miƙa min gaisuwa ta wajen Profesa, a ce ina mata fatan alkhairi. Mun gode da ziyara ko Wasime. Murmushi Wasime kawai tai daidai lokacin da Najat ta iso. Satar kallon juna suka ita da mamanta, sannan suka washe baki a tare suna mai duban Wasime. Cikin barin jiki Naja ta hau murmushin yaƙe gami da jawo hannun Wasimin gefenta. Ƙawata, zo mu je in raka ki wajen shiga can ya zo. Wasime ta ɗan ja da baya ta ce, a'a Naja, wallahi na yafe miki, ki bari kawai ai dare yayi. Sai Naja ta kuma jawo hannunta a dole tana faɗin, ai baki isa ba, ni yau sai na kai ki har gaban motar yayinki. Wasime da ke Allah Allah ta tafi sai ta amsa mata da to kawai. Shikenan to, mu je, kin san yayana bai son jira. Ta kuma juya gurin maman ta ce, to mama sai an jima, na gode sosai. Matar ta ɗaga mata hannu tana cewa, kar ki manta da saƙo na fa. Wasime ta kuma gyaɗa kai. Tafiya suka ɗan fara yi a hankali, duk hankalin Wasime na ga mijinta. Sauri take, dan ji take kamar ba za ta je inda yake ba. Naja ta yi car ta riƙo mata hannu tana faɗin, na gode sosai, sai yaushe kike so na zo miki? Kafin Wasime ta kammala lissafin lokacin da ya dace, har ta katse ta cikin zumuɗi, kar ki damu. Mama na ma ta ce zan iya zuwa miki har yamma, sai in yayanki ya dawo sai in tafi. Da sauri Wasime ta kalle ta cikin jin daɗi a ranta ta ce, wayyo Allah ƙawata, ai ko da na ji mugun daɗi. To ki zo gobe da safe mana, kin san da safe yake fita ya bar ni. Ganin yadda Wasime ke amsa a gurguje ya sa Naja ta jawo ta baya tana faɗin, to wai saurin me kike yi haka ne? Ki tafi a hankali mana, ai ba zai gudu ba ko? Ai Naja kin san yayana baya son jira ne, ko kaɗan baya so a ɓata masa lokaci. Yanzu sai ya fushi ya ce ba zan ma ƙara zuwa nan ba. Naja ta yi dariya cikin salon makirci tana daɗa jajjanta baya, don ta samu ta ɗan yi tafiyar yanganta ko zai gani daga can ya ce ta burge shi. Ke dai Wasime kin cika tsoro wallahi. Ai babu wani abu. Ke fa mace ce, mace kuma kamar sarauniya take a duk inda take. Bai kamata kina tafiya kina wurga kafa cikin sauri ba kamar wata tinkiya. Wasime ta jiyo ta kalle ta cikin harara. Ni ce tinkiyar? Naja ta yi dariya ta ce, ke ni fa wasa nake miki. Wasime ta kyaɓe baki. To wallahi za ki gamu da ni, dan bashi kika ɗauka. Suka yi dariya a tare, Wasime dai bata fasa saurinta ba har suka ƙara wajen motar. Buɗe motar yayi a nutse, sannan ya fito ya tsaya idansa na kan matarsa. A hankali ta sunkuye da kanta ƙasa cikin shakar iskar farin cikin ganinsa da ya mamaye zuciyarta a ɓoye. Cike da sanyin murya ta kalli Naja ta ce, to Naja ki koma gida sai na ganki gobe. A lokacin da hankalin Naja na kan shi, ba ma ta jin me Wasime take ce mata. Sai kallon fuskar shi take tana washe baki, yayin da ƙwayar idonsa da hankalinsa gaba ɗaya tattara akan matarsa. Ba yabo ba fallasa yake dubanta, Sautin muryarsa cikin kula ya ce, "Kin gama?" Ba tare da ta ɗago kai ba ta ce mishi eh. Sai ya jawo hannunta a hankali yana faɗin, "To mu je." Yayin da Naja ta yi sumar tsaye, ganin yadda yake bi da Wasimi cikin kulawa kamar wata 'yar kwai. A nitse ya kai ta har jikin motar, ya buɗe mata ta shiga, sai da ta zauna sannan ya zagayo, har lokacin Naja bata dawo daga duniyar tunanin da ta lula ba. Aljihunsa ya saka hannu ya zaro 500 ya miƙa mata. Bata amsa ba, ta ɗaga ido tana kallon shi, sai yanzu ta ga ɗan ƙaramin murmushi akan fuskarsa. "To karɓi wannan ki je gida, na gode ko?" Wani irin kallonsa take kamar za ta cinye shi, zuciyarta kamar za ta yi tsalle ta fito waje don zaƙuwa. Bakinta na rawar wata sosa gefen kunnenta. A ɗan dabirce tana wani matsi murya cikin kisa da manaƙisa, ta ce, "A'a wallahi, da ma ka bar shi kawai, na gode. Zan shiga gida sai goben kawai in na zo." Bai ce mata komai bai kama hannun nata ya damƙa mata kuɗin. Yana kammala hakan ya buɗe motarsa ya shiga, da haka ya ja motar suka nufi gida. Naja ko ji take kamar ta yi tsalle. Zuciyarta na wani irin fusga kamar wacce za ta tashi sama don murna. Tsayawa ta yi a wajen tana bin motar tasu da kallo har suka ƙule. Sannan ta kalli kuɗin, ta daka wani tsalle cikin murna ta juya a hanzarce ta nufi gida. "Mama! Mama!" Tun daga bakin ƙofa take kiran mahaifiyarta, wacce tuni dama ta yi tsayin daka a tsakar gidan tana jiran dawowarta. Sharaf sai ga ta ta faɗo cikin gudu da murna. Suna haɗa ido da maman ta taho cikin sauri tana washe baki. Da hanzari maman ta riƙo ta tana faɗin, "To yaya ‘'yar albarka, na ganki da fara'a ne. Gaya min me ya faru?" Kuɗin ta soma nuna mata. Fuskar ta ɗauke da annashuwa ta ce, "Mama kin gani, wallahi shi ya bani wannan kuɗin, har da ce min ya gode." Da jin daɗi maman ta ce, "Masha Allah." Ta saka hannu ta amshe kuɗin ta soke tana faɗin, "To kawo nan zan sa miki shi a asusunki. Kin ga idan Allah ya shine mijin naki, ai gwara mu fara tarin kayan siyan gara tun yanzu. Kar ki wani damu kanki. Ai na faɗa miki babu wani jinkirin da zaki. Tun kina ɗanyarki sharaf zan aika ki gidan miji." Naja ta yi ɗan murmushi cikin sanyin murya ta ce, "Mama, amma me yasa na ga kamar bai son magana da ni? Na ga duk abin da kika ce na yi na yi masa, amma sai na ga kamar bai wani kula da ni ba, sai wani shashen ƙamshi yake." Maman ta ja hannunta tana faɗin, "Yaro yaro ne, to ki sha kuruminki, kar ki damu da wannan. Ai haka dama kyawawan maza suke, suna da son jan aji da rigima. Yanzu ki bar wannan tunanin. Mu je in koya miki yadda zaki masa idan kin je gidan gobe. Tun ran gini tun ran zane. Ba zan yi wasa da wannan damar ba, don haka ke ma ki dage, kar ki wasa da damar ki." Naja ta gyaɗa kai a ladabce suka shige ciki tare. Ajiye ta ta shiga zayyana mata salo-salo na makirci da kisisina, har ma da wanda ya wuce ƙwaƙwalwa da adadin shekarunta. Washe gari da sassafe Naja ta ci wanka, ta shirya tsaf cikin wani pink ɗin material mai santsi, a mata riga da siket. Da yake tana da jiki, kayan ba ƙaramin matse ta yi ba. Ko ɗaga ƙafarta ma da kyar take yi, duk cinyoyinta ba su da wani kataɓus, tun ba a je ko ina ba suka hau mata ciwo. Ta fito fuskar nan ta ci kwalliya, sai rangwaɗa take. Ta samu mama a tsakar gida tana shara. "Mama, na yi kyau kuwa?" Ajiye tsintsiya ta kalle ta tana faɗin, "Masha Allah, yarinya ta kin yi kyau." Naja ta yi murmushin jin daɗi. Maman ta ƙara da, "To a dage dai kin ji ko? Kar ki damu mama, ba ki da wata matsala. Wallahi har na ji na fara asalin son shi. Gashi fari kyakkyawa." Mama ma ta yi murmushi yayin da take ƙara gyara mata fodar da ke fuskarta. A fannin su Wasime kuwa tun da ta farka karatun Ƙur'ani take, yayin da shi kuma Tayar yake gwagwarmaya shirya kansa cikin ƙananan kaya domin ya samu ya wuce wajen jarabawa. Ƙarfe 7:30 ya fita ba tare da ta sani ba, sai can ya dawo hannunsa ɗauke da leda soyayyen dankali da kifi wanda ya musu oda ta wayar shi. Kwana biyun nan ba ƙaramin kashe kuɗi yake ba wajen siyan abinci. Ɗakin ta ya nufa ya same ta a kwance, ta gaishe shi yana satar kallon yanayinta. Har yau dai hankalinsa ba a kwance yake ba akan zaman da take ita kaɗai a gidan. Abin na damun shi a cikin ransa, sai dai har yau bai san me zai yi a kai ba. Bayan ta rusuna ta gaishe shi ya miƙa mata leda abincin da ke hannunsa, sannan ya juya ya bar ɗakin. Kicin ya nufa ya haɗo wa kansa kofi ya sha, ya cinye kifin, dankalin ko ya ɗan tattaɓa kaɗan ya bar sauran, sannan ya haura sama domin ya kammala shiryawa. Ko minti 2 bai yi ba da barin wajen sai ga ta ta sako, ta tattare wajen da ya ci nasa abincin, sannan ta shiga kicin ta haɗo masa shayi mai kauri da ya sha madara. Ta haɗa a kan tire za ta kai masa har ɗakinsa. A nan ne ta jiyo ƙaran ƙwanƙwasa gate da ake. Da zumuɗi ta aje tea ɗin akan center table ta yo hanyar waje da saurinta. Tana Allah Allah ta je ta ci karo da fuskar Naja. Tana buɗe gate ɗin kuwa sai ga ta ta shigo. Sai wani washe baki take tana tafiya da kyar, duk kayan ya matse mata cinyoyi ya hana ta sakat. Rungumar juna suka yi, Wasime ta ƙare mata kallo cikin yanayin tsokana, Sannan ta tuntsire da dariya ta ce, "Kai Naja, wannan wankan fa kamar wadda za ta je gidan biki. Jifa yadda suka matse ki, abu sai ka ce dole." Haushin dariyar da ta yi mata Naja ta ji, amma sai ta matse. Cike da rigima ta wani juya idanunta tana faɗin, "Ke dai bari kawai ƙawata, wannan wankan shi ake kira da wankan suwaga. To ina mace babu kwalliya? Ke ma kin san kwalliya ɗabi'a ta ce tun usuli. Ai biki ga komai ba ma sai ran da na cika shekaru 18." Wasime ta ƙara fashewa da wata muguwar dariya. Suna ja manyan mata. Anyway, sani da zuwa, bari in rufe gate ɗin sai mu je ciki. Naja ta ɗan matsa tana faɗin, "To wai shi ina yayan naki yake da ya ƙyale ki kike buɗe gate? Kar dai har ya tafi makaranta." Ta tambaya zuciyarta na bugawa da ƙarfi, dan ba ta so a ce yau da ta ƙure a daka nan ta zo domin shi, sannan kuma a ce mata ta yi asarar kwalliyarta a banza. Wasime da ke ƙoƙarin jan gate ɗin ta rufe ta ce, "Yaya yana cikin ɗakinsa. Ina ga yana can yana shiryawa, bai ma san na fito buɗe gate ba. Dan Allah mi sauri mu koma ciki, kin san ya hana ni zuwa nan." Wani sanyi ya ziyarci zuciyar Naja. Wasime ta ce, "Mu je ciki ko?" Ta gyaɗa mata kai suka shige a tare. A falo suka tsaya. Da hanzari Wasime ta ce, "To zauna a nan, bari in kai masa tea ɗin nan, ina zuwa." Sai dai bata zaunan ba, har sai da ta ga Wasime ta kai hannu za ta ɗauki tea ɗin. Ta yi wuf ta amshe a hannunta cikin maƙalƙale wuya tana faɗin, "Kai Wasime, mu je mana wajen shi tare, kin ga sai na gaishe shi ya san na zo ko?" Wasime ta gyaɗa kai ta ce, "To mu je ɗin, ai ba matsala." A tare suka ɗunguma zuwa ɗakin shi. Naja ta riƙe kofin shayin zuciyarta cike da saƙe-saƙen yadda za ta yi. A hankali Wasime ta sa hannu ta shiga ƙwanƙwasa ƙofar. Lokacin yana tsaye a gaban madubi ya kammala shirinsa tsaf cikin ƙananan kaya, light brown ɗin wando da kuma farar riga. Yana taje sumar kanshi ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Ya sha mamakin jin hakan, dan ya san Wasime bata saba zuwa inda yake ba a wannan lokacin. Juya ya kalli ƙofar a taƙaice sannan ya ce, "Shigo." Wasime ta turo ƙofar. Naja ta yi saurin ture ta gefe ta soma cusa kanta ciki riƙe da kofi a hannunta. Da mamaki ya juyo yana kallon su. Shi har ya manta ma da wai za ta zo Wasime yau. Fuska nan ba yabo ba fallasa ya ce musu, "Lafiya?" Wasime za ta yi magana Naja ta yi carab ta amshe. Cikin salo da kisa har da wani ɗan risina a ƙasa ta ce, "Barka da safiya yayana, ka tashi lafiya?" A dake ya kalle ta, sannan ya kalli kayan da ke jikinta. Yadda du suka matse ta sai ta yi wani babu kyan gani. A take ya soma jin ƙyanƙyami. Bai amsa gaisuwar tata ba, ya ɗago ido ya kalli matarsa cike da haɗe rai. Cikin salon cin fuska ya ce, "Ke, wace ce wannan kuma? Daga ina kika samo ta?" Wasime ta turo baki gaba tana ɗan makale masa wuya. Cikin shagwaba ta ce, "Yaya Naja ce fa, baka gane ta ba?" Wani irin mutsiyacin kallo ya watsa mata, muryarsa ɗan shaƙe ce, "Ban gane ta ba." Ga lala Wasime tai tana kallonsa da fuskar mamaki. Sai ta rasa me yake nufi. Amma ba dai ya ce mata wai har ya mance fuskar Naja ba. A saɗaɗe Najar ta miƙe tsaye, da ta yi wani tsamo-tsamo da ita tana kallon su. Ƙirjinta ko sai buga yake da ƙarfi, ganin ya zo da wani salon rashin mutunci, duk sai jikinta ya sanyi. Wasime ta ɗan matso kusa da shi tana faɗin, "Yaya, ka manta? Ita ce fa jiya ka kai ni gidansu, wadda na ce maka za ta zo ta yi min wuni yau." Idanta yake kallo, ya sake haɗare yana faɗin, "Shine za ta zo min gida a haka da matsatsin kaya? Wannan wani irin shigar banza ce? Ki gaya mata ta koma ta canza, in ba haka ba ko ta zauna a gidansu, ni ba na ciki da iskanci." A ɗan tsorace Wasime ta juya kan Naja, ganin kamar ran mijin nata ya ɓaci. Suna haɗa ido ta ga har ta fara zubar da hawaye. Cikin yanayin fushi da sanyin jiki ta aje kofin ta yi wucewarta tana kuka. Do jikin Wasime ya sanyi, tana ta kallon bakin ƙofar. Madalla Allah, haba. Gaskiya na ji daɗin yadda Tayar ɗin nan yayi wa Naja. Wai da ma haka masu sunan Najan nan suke da rawar kai? Bari in tafi comment section in ga Naja nawa ne da ni. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.